Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa, kakakin hukumar Karota ta jihar Kano. To, in aka ce Karota, suna ne aka tattare shi. K ɗin farko akwai abin da take nufi, A ɗin da take biye da ita, R ɗin da take biye da ita, O ɗin, T ɗin, A ɗin, kowanne akwai abin da yake nufi. Kano Road and Traffic Agency. An dunƙule shi, shine yake bayanin Karota kenan. Hukuma ce da aka kafa ta domin ta dinga kula da yanayin yadda ake gudanar da shige da ficen ababen hawa a faɗin jihar Kano gabaki ɗaya. Shine ake sa mata wannan suna, hukumar Karota. To, wannan hukuma, kafin mu zo magana aikace-aikace, an kafa ta a shekara ta 2012, a lokacin da jihar Kano aka ga yiwuwar ana da buƙatar kafa wata hukuma wadda za ta magance yawan matsalolin cunkoso da ake samu na babu gaira babu dalili a faɗin jihar Kano, musamman cikin ƙwaryar birnin jihar Kano. Hakan ta sa aka kafa ita wannan hukuma. A wancan lokaci da aka kafa ta, an kafa ta ne bisa tsarin doka ta ita wannan gida da aka kafa na shekara ta 2012. To, a lokacin da aka kafa, an ba wa hukuma ayyuka da suka haɗa da kula da shige da ficen motoci a faɗin jihar Kano gabaki ɗaya. Bayan wannan, kula da dukkan wani abu da zai iya kawo cikas ko tangarɗa ko naƙasu ko koma baya ga masu hawa ababen hawa waɗanda suke kaiwa da kawowarsu a cikin faɗin ƙwaryar birni da kuma wajen jihar Kano, tunda alhamdulillah yanzu za ku ga hada-hadar da ake yi hatta ma fi ƙarfin iya cikin ƙwaryar birni, ta tura waje-wajen Kano gabaki ɗaya. To, gaskiya babu wata sabuwar doka daban wadda daga kan shekara ta 2012 nan da aka kafa ita wannan hukuma, an kafa ta ne da waɗansu dokoki waɗanda suke guda ɗai-ɗai-ɗai har guda 94. Waɗannan dokoki 94 su ne dai dokokin da ake amfani da su a wannan gida, ba wasu aka samu ƙari ba. Amma yanayi ya nuna nan gaba za a iya samun ƙarin waɗansu dokokin, saboda akwai abubuwan da ya kamata a ce an sabunta su a cikin dokar da ta kafa wannan gida.
Ranka ya daɗe, tsakanin ƙungiyar nan ta hukumar nan ta Karota da al'ummar cikin gari suna yawan ƙorafin cewar waɗannan dokoki a can baya ba su san da su ba, sai a yanzu ake fito musu da su, saboda hatta kai ta kawo wani lokacin zaka ga ana rigima da wannan hukumar ta 'yan Karota. Ina nufin waɗanda suke kan hanya wurin taimakon mutane.
A can baya ai ba aikin ake ba, yanzu ne ake yin aikin. Kuma dama kin san sha'anin harkar al'umma, duk yayin da aka ce za a yi aiki, to lokacin wani zai ga an matsa masa, wani zai ga an musguna masa, wani zai ga an zo masa da wani sabon abu wanda shi a gurinsa, a tunaninsa ba ci gaba ba ne. Amma alhamdulillahi, daɗin da muka ji da irin ƙwarin gwiwar da muka ƙara samu a gurin al'ummar jihar Kano waɗanda suke ganin wannan hukuma ayyukan da take yi, wato tana yin ayyukanta fiye da yadda aka yi tsammani ko aka yi tunanin za ta yi aiki. Domin akwai tambayoyin da na so ki min a kansu biki min ba, amma zan baki ansarsu.
Kamar wanne?
Yawwa, al'ummar jihar Kano sun ɗebe haso, sun ɗebe tsammanin akwai wata hukuma ta Karota da za a iya kawo ta a Kano wadda za ta zo ta gyara matsalar sufuri, ta gyara matsalar harkar ababen hawa, ta gyara matsalar cunkoson da ake samu na babu gaira babu dalili a faɗin titunan jihar Kano. Misali, mu ɗauki iya ƙwaryar birni, wannan wajen asibitin Murtala, kasuwar Rimi. Kowa ya san irin cunkoson ababen hawan da ake samu a wannan gurin na babu gaira babu dalili, wanda cunkoson nan ga asibiti a gurin da yawa, za a taho da mara lafiya, za a taho da mace da take buƙatar kulawar gaggawa, za a taho da macen da take kan gwiwa.
Wata ta kusa haihuwa. Da yawa mata sun sha haihuwa a cikin wannan gosulan na wannan guri. Amma hakan ta sa saboda ana ganin kama a wancan lokaci ba za a iya gyara ba. Allah yana kawo sabon shugaba, Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, muka zo muka kirawo su muka ce to ƙorafin al'ummar jihar Kano sai ne mana ƙorafi akan wannan guri da kuke kasa kaya akan hanya ba daidai ba ne. Addininmu ya hana, al'adarmu ta hana, zamantakewanmu ta hana. Kuma ba gwamnati ce ta ɗau wannan guri ta baku ba, ku ne kuka yi abin da ake cewa share guri zauna.
Su mutanen da suke
Su mutanen da suke kasa kaya. Saboda haka tunda dai share guri zauna kuka yi, to muna roƙon alfarmarku da Allah da Annabi ku tashi daga wannan guri. Suka yi alkawari suka ce za su tashi da kansu ba tare da duka, ba tare da zagi, ba tare da hantara ko baƙar magana ba, suka tashi. Wannan guri ya zama tarihi. Bayan wannan, waɗanda suke yin tashoshi waɗanda suke haramtattun tashoshi da ake cewa illegal motor park, haramtattun tashoshi wanda gwamnati bata lamunci a tsaya a ɗauki fasinja a tafi da shi ba saboda sha'anin harkar rashin tsaro. Muka zo wajen gadar Lado, wannan guri kowa ya san a baya babu irin matsalolin da ba a samu ba na sha'anin harkar rashin tsaro a wannan guri. Babu irin nau'in mutanen da babu a gun, ba sai na kama suna ba, amma dukkan wani mutum da yake ji da kansa ya isa ya ba da gudunmawa gurin yaɗa rashin tsaro, to ana samun sa a wannan guri. Hakan ta sa bayan shigowar wannan shugaba namu jajirtacce, su ma muka kira su muka zauna da su cikin nasara. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu ikon muka tashe su, wannan tashoshi suka zama tarihi. Sai kuma abin da yake ciwo al'ummar jihar Kano tuwo a ƙwarya, wanda shi ma suna ganin kamar ba za a iya ba. Wannan tashar ta New Road ɗin nan, tashar manyan motoci luxurious bus, tasha ce wadda kowa ya san irin abubuwan da ake aikatawa na badakala iri-iri, wanda ake kwashe mana yara daga arewacin Najeriya ake kai su kudancin Najeriya, a canza musu addini, a canja musu yare, a canja musu kamanni. Tunda mu Allah ya ba mu albarka haihuwa, addini mu ya yarda a haihu, su kuma suna ganin ba za su haihu da yawa ba, kuma sai suka zo suna yi mana ɗauki daidai. To bincike ya nuna duk a wannan tashar ake ɗaukan mutane a tafi da su. Hakan ta sa al'umma suka dinga ƙorafin yadda za a tashi wannan tashar. Bayan kai ruwa rana da aka yi, an yi zama ba ɗaya ba, ba biyu ba, an yi zauna da shugabanni daban-daban da ƙungiyoyi daban-daban, mun yi zama da kwamitoci daban-daban yadda za a samu wannan nasara. Yanzu gashi an samu nasara, an tashe su daga wannan guri. Gwamnatin Kano ta sahale a ba su wani sabon guri da ake cewa Karota Motor Park, wanda yake yana nan hanyar bypass, wanda suna nan ma sun fara operation a wannan guri. So waɗannan abubuwa ne na nasarori waɗanda dole tarihi ba zai taɓa manta da su ba, wanda ba dan al'ummar jihar Kano sun ba da gudunmawa kuma gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙarƙashin jagortaccen shugaban hukumar Karota ya ga dacewa a yi hakan, da ba za a yi ba.
To ranka ya daɗe, bayan nasarori da kuka samu a cikin wannan hukuma ta Karota, akwai ƙalubale. Shin wani irin ƙalubale kuka fuskanta a 'yan shekarun nan, bare wannan shekara ta 2020?
To dukkan masu iya magana suna cewa da abin da yake tattare da nasara dole baka rasa ɗan ƙalubale kaɗan-kaɗan a ciki. Amma dai gaskiya idan muka ce muna da wani ƙalubale da har zai zama mana ƙalubale, mun wa Allah butulci. Allah ya sani a wannan aikin nasara, ko in ce nasarori sun rinjayi ƙalubale yawa. Don da babban ƙalubalen da muke fahimta ga su al'ummar da muke aikin don su, su fahimci don su muke yin aikin. To tunda al'umma suka fahimci don su ake yi, shikenan ya zama ƙalubale ya ragu. Sannan mun sami kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da dukkan jami'an tsaro waɗanda muke gudanar da makamancin aiki iri ɗaya da su, musamman hukumar Road Safety, musamman VIO, musamman 'yan sanda, waɗanda kusan duk ayyukan namu za a iya cewa ɗan juma ne da ɗan jummai, da kuma sauran hukumomin tsaro waɗanda suke gudanar da tsaron jihar Kano ga baki ɗaya. Muna da kyakkyawan fahimta da gudanar da aiki tare. Sannan akwai wata muhimmiyar nasara wadda na san al'ummar jihar Kano suna sane da ita. Kun ga maganar tirakan nan da ake ɗaukanta da wasa, magana ce mai matuƙar muhimmanci, wadda daga sanda muka fara maganar tiraka, an fara a January 2019, yanzu muna maganar Disamba, kun ga maganar shekara guda ake. Daga wannan lokaci zan iya ce miki an yi tracing ɗin waɗanda aka kama 'yan adaidaita sahu masu laifi sun kai mutum 250, waɗanda muka kama su da laifuffuka iri daban-daban, waɗanda muka kamo su Muka hukunta su, wanda ko shekaran jiya jiyan nan, ban kai ki da nisa ba, shekaran jiya ranar Litinin ɗin nan aka wani wata fasinja ta tsaye da ɗan adaidaita sahu da yamma, ya ɗauko ta daga wata unguwa zai kai ta hanyar Sabon Titi. Ana zuwa daidai gadar Sabon Titi, ya ga duhu ya fara, ya sauko idda da ke ta iman mare ta har da tattaka mata ƙirji, ya ƙwace mata waya. Ta yi ihu ta gudu. Allah ya taimaka, ashe ta yi tunani ta ɗauki nambar babur ɗin. Tana zuwa ta ɗauka, ta je ta yi rahoto gurin 'yan sanda. Nan da nan da nan 'yan sanda suka kawo mana rahoto. Kan ku ce me wannan, muka tura jami'anmu na sirri suka je, sai ga ɗan adaidaita sahu sun zo da shi. Wanda kun ga taimakon tirakan nan ita ce wadda aka bibiya, aka gano shi a inda yake, aka gano 'yan uwansa da waye da waye, aka je aka ce to a kashi, aka zo aka kashi, wanda a yanzu haka mun miƙa shi hannun 'yan sanda. Wanda kun ga da duk babu wannan.
Duk adaidaita sahun da suke yawo a cikin gari, kowanne yana da tracker?
Duk wani adaidaita sahu da yake cikin ƙwaryar birnin Kano wanda hukuma ta sahale masa ya gudanar da kasuwancinsa a Kano, to ana masa yaƙinin, ana kallon yana da tracker. Duk wanda yake da wannan koriyar namba a jiki, wannan koriyar namba ba da ka aka ƙirƙire ta ba, namba ce wadda take idan ka sa ta, to ku ne kuke ganin namba, amma mu da kin kawo mana nambar muna sawa a cikin namu system ɗin, to information ɗin kowa zai fito, da direban da mai babur ɗin, in na babansa ne, in na babansa ne, da mai unguwar unguwarsu da waye, komai da komai zai fito mana da nambar waya. In za mu nemi mutum, mun san yadda za mu yi tracing mu nemo mutum. Saboda haka wannan ba ƙaramar nasara ba ce ga al'ummar jihar Kano da kuma ita hukumar Karota, wanda hakan ya rage yaɗuwa aikata laifuffuka da yawa, waɗanda idan sun aikata laifin sun san za a bi su a kamo su. Sai dai a wannan gabar yana da kyau in ƙara kira ga su jama'a, duk mutumin da zai ɗauki a daidaita sahu ya hau, to ya tabbatar ya kula da wannan nambar da take cikin a daidaita sahun. To saƙona na ƙarshe, kamar yadda na faɗa, sai dai mu gode wa Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan muhimmiyar zama da muka yi a wannan hukuma, ya zama muna ɗaya daga cikin wanda za mu ba da gudunmawar da za a taimaka wa al'ummar jihar Kano a cire su daga cikin ƙuncin da suke yi na cikin damuwa. Akwai waɗanda idan za su fito daga gidajensu za su gudanar da abu, tun kan su fara da awa 1 a da suke fitowa, musamman wanda suke wajejen Hotoro Mega Station, mutum sai ya fi awa 2, awa 3 a cikin gosulo. Wannan hukuma ta je ta yi clearing ɗin wannan guri. Sannan wasu guraren da duk ba sai na ambace su ba, su ma duk mun je mun yi aiki. Alhamdulillah, babu abin da za mu ce, kullum muna shan addu'ar al'umma, muna roƙon jama'a su ci gaba da ba mu haɗin kai mu gudanar da aikin mu ba tare da wata matsala ba.
To ranka ya daɗe, muna godiya.
To ni ma na gode wa wannan tasha taku mai tarin albarka ta Arewa Royal Star ko in ban manta ba. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke bawa al'umma wurin faɗakar da su da wayar da su da wato nusashe da su irin ayyukan hukumomi, domin a gani, a ilmantu, a kuma san yadda za a yi a iya zauna lafiya ba tare da an samu matsala ba.
To.
Masha Allah.